Cewa mataimakin gwamnan NNPP na Kano ya sha ruwan duwatsu a garinsa na Gwarzo. Haka matasa suka ringa wurga duwatsu kan tawagarsa kamar sabon Alhaji gun jifan shedan, wanda ba dan Allah ya tsare ba da tuni tsire ya gama nuna a wuta. Ku biyo mu ku ji abin da ya faru. To a iya cewa dai a yau ne basira ta kare kare koma tunkwashi, amma daɗin abin ya faɗa tawagar zakuna masu maganin kowane irin tsulan biri a cikin gari. Bayani ne kan yadda aka ce mataimakin gwamnan na Kano na NNPP masu gajeren kwana a kujerar mulki ya je garinsa na Gwarzo ziyara. Lokacin da ya je sai iske gada zuwa unguwarsu wadda ta lalace sama da sati 3. Sanata DSP Barau ya tura ɗan kwangila a yi ta domin taimakon al'ummar wancan yanki, tunda dai shi an kai masa korafinta matsayinsa na mataimakin gwamnan Kano ya watsar. Amma bisa ga mamaki, yana zuwa garin Gwarzo a wannan rana sai iske cewa wani gwarzo ɗan kishin ƙasa bayar a waccan aikin gada. Hakan ta sa ya tsaya a wajen kamar yadda ake bamu labari cikin gadara da isa irin na masu jar hula da jiniya a gari. Ya ce wane ne ya bada damar aikin nan a garinsa? Nan take mutanen gari suka ce wani jagora ne na gari mai fari da mutanensa da ake kira DSP Sanata Barau. Tun da ya ji labarin an kai maka kukan gadar ka kasa gyarawa, shine ya turo dan kwangila ya ce dan Allah a gaggauta a taimaki mutane, a kwana 20 yake so a gama ta. Jin wannan labari, mataimakin gwamna ya tsalle dire, wai cin mutunci ne aiki a unguwarsa, shi kuma ya kamata a ce ya kawo, tunda ya kasa da haka ba wanda ya isa. Saboda haka ya ce bisa aikin jambiro, babu shakka ko ana so ko ba a so, dole ne a kwashe aikin a bar wancan aiki a yanzu. Hakan ta sa jin wannan ɗanyen aiki, matasan garin Gwarzo madaka damin dawa da damuna suka shiga damuwa, don haka suka fara zage-zage. Kafin ka ce kwabo sun gama Safa da Marwa, sun koma aikin jifan shaidan da duwatsu. Wani matashi daga garin na Gwarzo shine shaida mana wannan al'amari, ya ce babu shakka sun ɗauki wannan al'amari tamkar tabar makunya ce a naɗe ke da hauka. Ga dai bayanin nasa.
Sunana Hafizu Adamu Gwarzo.
Na ganka a cikin fishi, mai ke tafa da kai?
Abin da ke tafa da ni, yau mai girma deputy gwamna ya zo Gwarzo, ya zo Gwarzo ziyara ta gaisuwa, ya yi gaisuwa, kuma akwai wata gada a hanyar shiga ne.
Akwai menene?
Akwai gada ta Kwakwaci. Kuma hanyar shiga gidansa ne. Gadan nan ta kai akalla sati 3 da ɓallewarta an kai sati 3, kuma ana ta bibiyar shi ya zo ya yi, bai yi ba. He bayan kwana jiya kenan he Barau ya turo a zo a yi aikin gadar. Barau ya zo ya sa an fara aikin gadar, ya zo ziyara, shine ya je gun yake cewa a dakata da aikin. To fushin kuma mutane dama suna ciki da shi, aka yi ta jifa a gun, aka yi ta jifan tawagar ta yi gaba ɗaya.
Yau dai mataimakin gwamna ya sha jifa a Gwarzo.
Tabbas mataimakin gwamna ya sha jifa a Gwarzo.
Amma me kaji mutane suna cewa?
Gaskiya mutane wasu ma cewa suke in dai jifa ne ma yanzu ya fara gani.
Ka ce yau kuma sa jifa mai tatsi ne.
Wallahi yau an yi wannan sosai.
An ci gaba da aikin koko an dakata?
A yanzu an ci gaba da aiki, ci gaba da aiki, domin dan kwangila yana magana ma shi kwana 21 aka bashi ya gama aiki, abinda Barau ya bashi dama kenan.
Kuma ya ce zai ci gaba da aikinsa.
Eh, ya ci gaba da aiki, don yanzu ma sun kakkawo kayan aiki, sun kawo yashi ma wajen ma da duwatsu wanda za su ci gaba da aikin.
To kun ji dai abin da ya faru, da haka zuwa an jima za mu ɗora, domin dai a irin wannan lokaci ma iya cewa ya.